Da muka ce a ajiye littattafan da malamai suka rubuta, me laifinmu? Mun ce a ajiye littattafansu ne saboda ra'ayi ne nasu, wai suke so haka za mu rayu, kuma su ba su suke tsaga ƙwaya su fito da tsiro mu ci abinci ba. Bilhassali ma ba su suka halicce mu ba. A madadin haka su ne.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa alal zalimin. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala, mai kowa mai komai, mai yin yadda ya so ga wanda ya so, abin da ya so, a lokacin da ya so, a gurin da ya so, kuma ta yadda ya so, sannan ko ana so ko ba a so. Muna gode masa subhanahu tabaraka wa ta'ala, wato da ya sake sada mu da masu kallon mu, masu kuma sauraron mu, a ci gaba da tsokaci da tunatarwa da wayar da kai da kuma wa'azi da muke wa junanmu akan abin da ya shafi addinin nan namu, wato addinin musulunci. Muna godiya gare shi subhanahu tabaraka wa ta'ala da ya bamu wannan zarafi. Wato a har kullum kiran da muke ta yi shine mutane su ajiye kowa, su ajiye komai, su kama sarki Allah makaɗaici mai rinjaye. Wannan kira ba wani abu bane baƙo, kuma ba wani abu bane sabo. A'a, abu ne mai sauƙin fahimta. Me yasa za a kama Allah shi shi kaɗai? Me yasa za a ajiye kowa da komai? Me yasa za a riƙe Allah shi kaɗai a matsayin abin bauta? Me yasa za a bi maganganunsa da ya saukar ba tare da an haɗa su da maganganun wasu ababen halitta ba? Wato addinin musulunci ya samo asali ne daga wata gaba mai muhimmanci. Idan muka iya daurewa muka fahimci bambancin da ke akwai, bambancin da ke tsakanin Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala a gefe guda da kuma dukkan halittun duniya a ɗaya gefen. Allah daban, halittun duniya ciki har da ni da kai daban. Gane wannan bambanci shi ne zai sa mu fahimci matsayinmu, mu kuma fahimci matsayin Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala. Shi ne zai sa mu gane, okay, ni da kai da ke da kowa matsayinmu ɗaya, ma'ana bayi ne halittanmu aka yi. Kenan a cikinmu babu wanda zai bauta ma wani, babu wanda zai bi umarnin wani, babu wanda zai karɓi hani daga gurin wani. A'a, dukkanmu za mu haɗe kanmu ne mu juya mu kalli Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala ya ba mu umarni mu haɗu mu yi, ya hana mu mu hannu. Wannan shine addinin musulunci ba. To mutane sun kasa fahimtar irin wannan abin da muke ƙoƙarin gaya wa mutane. Wannan kuwa zai samo asali daga fahimtar matsayin Allah ɗin. Waye Allah? Wane ne Allah? To muna iya gane wane ne Allah ta hanyar gane irin ayyukansa wanda ba wani ko wata ko wasu cikin ababen halitta da ya isa ya irin wannan aikin. To sai mu ware Allah gefe guda mu bashi matsayinsa a matsayinsa na al-khaliq, mahalicci, ko ka ce masa khaliqu kulli shay'in, mahaliccin dukkan komai. To ana duba irin ayyukansa kuma kai appreciating, ka yadda ka fahimci ayyukan Allah, ka gane matsayinsa, to daga nan zaka gane malamai da jahilai, masu ilimi da wanda ba su da shi, masu kuɗi da wanda ba su da shi, masu mulki da waɗanda ake mulka, duka ba wanda yake da dama a yau a addinin musulunci Ya kafa doka ko ya rubuta littafi ya ɗora mutane akai. A'a, ga mai yin can shine Allah tabaraka wa ta'ala. Idan muka duba za mu shiga cikin kamar Suratul An'am. Suratul An'am ita ce sura ta 6 a cikin Alƙur'ani. Ayoyin ƙarshen surar, ayoyinta 165 ne. Amma in ka fara daga aya ta 95, Allah ya wata magana da yake cewa
ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله فالق الحب والنوى يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي ذلكم الله فأنى توفكون.
Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala ya buɗe wannan karatun sura ta 6 Suratul An'am daidai kan aya ta 95, yace inna Allah, lalle Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala, faliqul habbi, shine mai tsaga ƙwaya, wannawa da abin da yake a cikin kwanso. In kai shuka, ka haƙa rami, ka binne ƙwayar gero ko dawa ko shinkafa ko maiwa, Allah shi ke tsaga wannan ƙwayan ya fito da tsiro, shi ke yin wannan aikin. Duk malaman duniya ba wanda yake iya yin wannan aikin. A iya nan kawai zaka iya gane akwai bambanci tsakanin Allah daga baki ɗayan halittun duniya. To da ya kasance shi ne faliqul habbi wannan sai ce kuma yukhrijul hayya. Allah ɗin yana raya, yana fitar da alhayya rayayye minal mayyiti daga matacce, sannan wa mukhrijul mayyita minal hayy, kuma shine wanda yake fitar da wato matacce daga jikin rayayye. Wannan duka aikin Allah ne. Yace to a hakan zalikumullahu, me yin wannan aikin wannan da ake gaya muku shine Allah. Zalikumullahu, wannan shine Allah. Amma in an fahimci haka sai Allah ya ce to fa anna, kaka aka yi tufakuna ake karkatar da ku. Ya za a karkatar da kai ka saki Allah mai yin wannan aikin kuma ka kama wanda ba Allah ba? Da muka ce a ajiye littattafan da malamai suka rubuta, me laifinmu? Mun ce a ajiye littattafansu ne saboda ra'ayi ne nasu, wai suke so haka za mu rayu, kuma su ba su suke tsaga ƙwaya su fito da tsiro mu ci abinci ba. Bilhassali ma ba su suka halicce mu ba. A madadin haka su ne ma Allah ya halicce. Kuma bari a saki kowa a kama Allah wanda shine faliqul habbi wannawa, wanda kuma shine yukhrijul hayya min al mayyiti, sannan shine wa mukhrijul mayyita min al hayy. Wannan shine Allah. Yace zalikumullahu, wannan da ake gaya muku shine Allah. Fa anna tufakun, to ya ake karkatar da ku? Ya zaka yadda da wannan hujjan kuma a karkatar da kai a raba ka da Allah? To aya ta gaba kuma sai ce
فالق الصباح وجاعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا ذلك تقدير العزيز العليم.
Allah ya ce faliqul isbahi, shi Allah shine mai tsaga al-isbahi, safiya. Kana cikin dare, in ya so ba zai kawo safiya ba, sai a zauna cikin dare sarmadan ila yawmil qiyama. Amma ya ce faliqul isbah shine yake tsaga safiya, alfijir ya keto, gari ya waye. Wa yake maka wannan a duk malaman duniya? Babu. Amma sai su rubuta littafi su ce wai ga karatun sa sabon kaya, da Allah ka ji, ga karatun sa asuwaki a baki, in zaka kwanta ga karatun kwanciya da daddare, ka kwanta da hannun dama, in ka tashi ga karatun tashi daga bacci, ga karatun tafiya kasuwa, ga karatun shiga mota, ga karatun. Sun rubuta abubuwa sun ce wai dole haka zaka rayu. Ta yaya? To Allah ce faliqul isbah, Allah shine wanda yake tsaga safiya. Wa ja'ala laila, Allah shine wanda yake sanya dare. Wa ja'ala laila, shi ya sanya dare sakanan, ya zamanto nutsuwa. Da daddare ka gama yawonka, ka gama kasuwa, ka gama office, ka je noma, ka gama aiki, da daddare sai ya zama dare kuma lokacin nutsuwa ne, a zo a samu hutu. Sannan bayan wannan, wa shamsa wal qamara, da rana da wata, wa ya halicce su? Tunda ya ce waje ala laila sakanan wa shamsa, ai waje ala shamsa shine kuma isanya rana.
Wal qamara kuma da wata suka zamanto husbanan, ana yin lissafi da su. Da rana da wata. In ka duba ba mutane ne suka tattaru suka halicci rana ba, haka wata. Aikin waye? Aikin Allah ne. To da irin wannan ne zaka fahimci waye Allah, yaya girman Allah yake. Shi ya halicci rana. Yau in ya ga dama sai ya ce bari ya fasa ta in ta fashe, sai me? Wata in ya ga dama sai ya karya wata ya lalata shi, sai me? A yau in ya ce zai tashi duniyan nan, sai waye zai hana? Babu. Kai da kake kallo na yanzu, Allah ya ce bari ya karɓi ranka yau, wa zai hana? Saboda haka Allah yana da ƙarfi sosai, domin shi ne yake gudanar da komai. Kuma duk mutanen duniya musulmai sun yarda Allah ke gudanar da komai ba taimakon wani mutum. Amma gurin yadda Allah zai gaya maka yadda yake so ka rayu, yadda za ka yi addini, yadda za ka yi ibadoji, yadda za ka yi komai, a shi ne wannan Allah ba zai iya ba. Sai malamai sun yi rubutu sun mutu sun bari. Wannan shi muke so mu kawar da tunanin mutane daga irin wancan tsohon tunani, tsohon yayi na bautar malamai da bautar mutane, a koma kan bautar sarki Allah makaɗaici mai rinjaye, wanda shine ya halittu, shi ke da ikon komai. To da ya ce waje ala shamsa wal qamara, waje ala laila sakanan wa shamsa wal qamara husbana, sai ija hankalinmu ya ce zalika taqdiru al aziz al alim. Zalika, wannan abin da aka gaya muku, tsaga safiya, sanya dare ya zama gurin nutsuwa, sanya rana da wata. Allah ce zalika, wannan abin da aka gaya muku, irin wannan aikin, taqadiru shine iko, iko na gudanarwa. Taqadiru daga alƙudra, ƙarfi da iko. Nawa? Na al'aziz, na mabuwayi wanda ya fi ƙarfin kowa. Gashi al'alim kuma masani ne shi. To in banda Allah wa yake yin wannan? Shine kira da jan hankalin da muke yi. Irin yadda Allah ya ce fafirru ilallahi, ku yi gudu zuwa ga Allah, ku saki kowa, ku gudu ku tafi gurin Allah. Amma kai ka makale wa shehu, wancan ya makale ma imamu, wanda ya rungume Yesu, wanda ya rungume wa Ayatullahi, wanda ya rungume ma Sheikh. No, baka yi wayo ba, baka yi dabara ba. To a gaba kuma sai Allah ya ce me?
وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر. قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون.
Allah ya ce wa huwa allazi, kuma shi Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala shine wanda, wa huwa allazi, Allah shine wanda ja'ala ya sanya lakum a gare ku annujuma, taurari. Waye yayi wannan in ban da shi? Allah shine wanda ya sanya lakum a gare ku annujuma, taurari. Wa huwa allazi ja'ala lakum an-nujuma. Allah ta'ala shine ya sanya muku taurari, stars. Ka kalli sama in dare yayi. Meye yasa ya sanya muku taurarin? Yace li tahta dubiya, dan ku shiryu da su taurarin. Fi zulumatil barri wal bahr, a cikin dubbai na doron ƙasa da teku. Ma'ana in kana nan a doron ƙasa, akwai inda za ka yi tafiya, ka yi tafiya kamar a sahara ko a dokar daji, ka ɓata, ka kasa gane ina ne gabas, ina ne yamma, ina ne kudu, ina ne arewa, ta wajen ina ne ka fito, wajen ina ka tinkara. Taurari sai su gwada maka, no, ga inda rana take fitowa, ko da daddare ne. A wannan tauraron kuwa a garinmu a daidai wajejen kudu muke ganin shi. To Allah ya amfani da taurari ya shiryar da ku a cikin duhu na doron ƙasa. Wal bahari, haka a teku. A teku kuna tafiya a jirgin ruwa, akwai tafiyan da in kun yi nisan yayi nisa, daren yayi dare, kukan iya bace hanya. Saboda me? Ba gida gaba, ba gida baya, ba gida kudu, ba gida arewa, ba wani tudu, ba wata bishiya. Gabas da yamma, kudu da arewa, kawai zaka ga ruwa ne ya haɗe da sama. To ya zaka ga kuma dare ne, inda rana ka ce ga inda rana ke fitowa, nan ne gabas. To amma taurari sai su gwada maka, okay, tunda taurarin nan a wajen kaza suke fitowa, to yanzu kudu muke yi kenan ko arewa muke ko yamma. Wa yayi maka wannan aikin? Allah. To ka tambayi kanka, shehu da malam da ayatullahi da ahlul baiti da koma waye, me suka yi maka?
To dan mu gane sai ce qad haƙiƙa fassalnal ayat, mun yi filla filla, mun warware, mun yi dalla dalla da waɗannan ayoyin, amma liqaumin, ga mutane waɗanda suke ya alamuna, suna da ilimi, suna sani. In kana da ilimi, daga jin wannan maganganun to ka gane eh an maka dalla dalla. Sai me ya rage? Sai ka saki kowa ka kama Allah. Wannan shine karatun da muke yi. Ina laifi? Mun ce ka saki kowa, ka saki komai, ka kama Allah. Dalilin kuma gashi a bayyane, saboda Allah shi yake maka waɗannan abubuwa. Waɗanda ka riƙe ba su yi maka komai. To mu tsallaka gaba kuma.
وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون.
Wa huwa allazi, Allah ya ce kuma shine dai Allah wanda, wato har yanzu in baka gane ba yana ƙara gaya maka, in ma ka gane to bari ya ƙara maka ilimi, bari ya ƙara fito da kansa don ka fahimce shi ta hanyar me? Ta hanyar ayyukan da yake yi. Ya ce wa huwa allazi, kuma shi Allah ta'ala shine wanda ansha'a, ya tsuro da kum kuɗin, ansha'akum, ya tsuro da ku. Kaji matun asali bata batun rana da wata, kai da kanka Allah ne ya tsuro da kai, da ba kai. Ansha'akum, ya tsuro da ku, min nafsin wahida, da gare wacce take guda. Wa mustaqarrun, akwai wanda yake tabbata, wa mustauda, akwai wanda yake jinkirtawa. Wa mustaqarrun wa mustauda. Anan ma Allah bai shiru ba, sai ce qad haqiqa fassalnal ayati, mun yi filla filla da ayoyi. Amma malamai suke cewa alqur'ani a dunkule yake, qur'ani yana da wahala, ba a iya fahimtarsa sai su malaman sun yi bayani. Yace no, qad fassalnal ayati, haqiqa mun yi filla filla da ayoyi. A wannan karan sai ce liqaumin yafqahuna, ga mutane masu fahimta. Can ya ce liqaumin ya'lamuna, mutane masu ilimi. Na ya ce liqaumin yafqahuna, ga mutane masu fiqihu, ma'ana masu fahimta. Ashe in mutum yana da fahimta, in an karanta aya zai ganta dalla dalla, warwara. To again, ƙara tsallaka mana gaba.
وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا ومن النخل من طلعها قنوان دانية وجنات من أعناب والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعي إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون.
Wa huwa allazi, a wannan gabar ma sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kuma shine dai wannan wanda shi Allah din, kuma Allah din shine dai wannan wanda anzala minas sama'i, ya saukar daga sama, ma'an, ya saukar muku da ruwa. Yau ko ba Allah ne ya halicce ka ba, aka ce duk ruwan nan shi ke saukar maka da shi, ai ya cancanci ka yaba mishi, kuma ya cancanci ka bi shi, balle shi ya halicce ka. Wa huwa allazi, Allah shine wanda anzala, ya saukar, minas sama'i, daga sama, ma'an, ruwa. Ka duba idan lokacin damuna ya wuce aka shiga fari, inda mutane suke shiga wahala. Wasu guraren ruwan da suke haƙa rijiya su ɗebo ruwan yayi ƙasa, sai a koma sayan ruwa a zai a bi layi a tafi rafi. In kai shuka ba za ta fito ba, saboda ƙasa ta mutu ta bushe. Cikin rahamarsa sai damuna ta zo ya saukar da ruwa. Idan da mutum ne ke saukar da ruwa, lalle akwai garin da ba zai yi ba, akwai unguwar da ba zai yi ba, akwai zangon da ba zai zubar da ruwan ba saboda wani dalili. Amma Allah in ya tashi zai saukar da ruwa a garin da ake masa biyayya da garin da ake saba masa, ya saukar irrespective of waye a garin, musulmai ne, kafirai ne, ba ruwansa. Ya saukar da ruwa saboda me? Saboda ku ji daɗi ku halittunsa, a yi shuka, a samu amfanin gona. Wanda yake wannan aikin shine ya kamata ka ajiye, ka kama wanda baya yin wannan aikin. Shine muka ce a ajiye kowa, a ajiye komai, a kama Allah. Idan wani ya zo ya kaɗa maka a ƙwaƙwalwarka ƙirrrr, wai ka kama wani mutum gashi can, Ranar gobe kiyama wannan mutumin zai kama hannunka ya kai ka aljanna. Ka fara tambaya, wannan mutumin me yayi? A ya iya karatun Qur'ani. To sai me kuma? Ai malami ne babba. To sai me kuma? Ai Allah ya yarda da shi. Wa ya gaya ma? Shi ya faɗa fa. Ko yana tafiya akan ruwa bai nutse ba, sai aka yi me? Duk wannan ba shi ba ne. A cikin gudunmawar da ya baka kai, ya halicce ka ko ya taya Allah lokacin da Allah yake halittarka, ko da iska da ruwan da Allah yake faɗa yanzu, da sama da ƙasa da abubuwan da Allah ya halitta, wannan mutumin ya yi maka wani abu? Bai yi ba ko ɗaya. Shi ne muka ce a saki kowa a kama Allah. Shi ne laifin da muka yi wa duk wanda yake zagin mu ko yake ganin ba mu daidai ba. Amma muka ce to a gyara mana. Idan wannan magana ba gaskiya ba ce, a zo a mana gyara. Allah shine wanda ya saukar mina sama'i, daga sama, ma'an, ruwa. Sai Allah ya ce fa akhrajna bihi, bihi, da wannan ruwan da muka saukar, inji Allah. Fa akhrajna, sai muka fito muku da nabata kulli shay'in. Haka ne ko? Nabata, tsuro na mai, na kulli shay'in, na komai, dukkan plants, duk abin da yake shuka ne daga ƙasa ya fito, Allah ya ce shi ne ya fito da shi, bihi, da wannan ruwan da aka saukar. Kaji aiki na biyu, bayan ya saukar da ruwan kuma shi ya fito da tsiro. Wani irin tsiro? Ya ce kulli shay'in, tsiro na dukkan komai, duk abin da yake a ƙasa ya fito, Allah ne ya fitar da shi. Sannan kuma fa akhrajna bihi, da wannan ruwan kuma, minhu, fa akhrajna, da wannan ruwan muka fito da minhu, a da wannan ruwan muka fito da kadiran. In aka ce kadiran, aliyahum siyabu sundusin khudrin. In aka ce khadr, kore, kamar wannan background din namu is green, wato green color na plant, chlorophyll, scientifically a chlorophyll, wanda da shi ne plant suke making abincinsu by the way of photosynthesis. So wannan green color of a plant, Allah ya ce da wannan ruwan ne in muka fito da tsiro muke fitar da wannan kadiran, kore, green color. Kaji Allah yana koya wa masu science yadda ma aka yi ake fito da abin. Sai ce kuma nukuriju minhu, daga jikin koren, wannan green color din, daga jikin koren, Allah ya ce sai muke fitar da me? Habban, ƙwaya, mutarakiban, wacce take wata kan wata. Wannan yana nuna idan tsiro ya fito, mai kwanye kore sai i zama yellow ko i zama wani orange ko ruwan ƙasa, ya bushe ba koren, zaka ba za a samu amfanin gonan ba. Ashe wannan koren, wannan kalan, da ita ne kuma Allah yake fitar da ƙwayan da take fitowa mu samu abincin da za mu ci. Sannan bayan wannan, wa minan nakhali, akwai daga cikin bishiyar dabino, manya-manyan dogayen bishiyoyin dabino. Annakhal, bishiyar dabino, ita ma waye fito da ita? Allah ne, ta hanyar ruwan nan da yake cewa ya saukar mana. Sannan da me kuma? Min ɗal'iha, tala, daga fure hudanta akwai ƙinwanun, daniya. Ƙinwan shine tanka, a bond Allah subhanahu wa tabaraka wa ta'ala. Sannan wazzaituna war rumana mushtabihan wa ghairi mutashabih. Akwai rumman. Akwai wani bawan Allah a can Kafi Gora a Kano a Najeriya, wajen Madobi Local Government, Malam Sadisu. Kwana ɗaya kafin in taho Ghana ya kai min rumman da ke yana shuka shi. Za ka ɓare shi, yana da 'ya'ya ƙanana. Wani abin mamaki, fatarsa bauri, in ka buɗe cikinsa kuma tuwon da ke ciki ɗaci, in ka yaga tuwon kuma ga 'ya'yaye nan ƙwallaye haka, su kuma su ne masu zaƙi. Rumman wa zaitun, ga bishiyar zaitun. Duka wannan sai ce mushtabihan, waɗanda suka yi kama da juna, wa ghair mutashabih, akwai kuma waɗanda duka ba su yi kama da juna ba. Allah ce unzuru, ku yi duba, ila, zuwa, samarihi, ƴaƴan itatuwa, idza athmara, in yayi fito da yayi yielding fruits, yayi ƴaƴan itatuwan, to ku duba da kyau, wa yan'ihi, kuma ku duba sai sun nuna. Yanzu waye mana wannan? Kai ka je kasuwa ka siyo ruman, ka siyo guava, ka siyo lemo, ka siyo apple, ka siyo mangoro da ayaba da abarba da kankana, ka sha, kana jin wai kuɗinka ne ya baka. Da Allah bai tsuro da shi ba, ka samu?
To duka irin wannan ayyukan Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala ke, waɗanda muka duba sai muga ba wani malami da yake taya Allah yin wannan aikin, domin shi ba a taya shi, ba wani malami kuma da ya yi wannan aikin. To akan wannan kawai halittun nan da Allah ya yi, ka riƙe hujjar da ba za a iya ture ka ba cewar me Allah shine abin bauta, domin ya isa. Ragowar dukkan halittu ba su isa a bauta musu ba, don ba su yi halitta ba. Bayan ba su yi halitta ba kuma su ma halittar su aka yi. To wanda irin makancewa ne zai sa ka saki mai halitta ka kama abokin halitta irinka, ɗan uwanka abokin halitta? Abin yana yin kamar ka ce ga miji ga matansa, duka matan nan matsayinsu ɗaya, za su karɓi umarni da hani daga gurin wa? Miji. Amma sai wata mata ta ce a duk matan nan su ajiye miji, ita ce mijinsu. Is it possible? E ko yar wanke-wanke. Is it possible? This is abin da muke so mutane su gani. Wannan misali ne ɗan ƙarami ne, amma yaya wanda ya halicci sama shi kaɗai, ya halicci ƙasa, ya halicci abin da ke cikin sama, ya halicci abin da ke cikin ƙasa da abin da ke tsakanin sama da ƙasa shi kaɗai, ba wanda ya taya shi. Amma wani wanda da kai da shi aka halicce ku, abu ne mai sauƙi in ka auna kanka da shi, akwai abubuwan da ya sani sosai kai baka sani ba. To kuma lalle akwai abubuwan da kai kuma ka sani sosai wanda shi bai sani ba. Irin wannan malaman da suka yi rubutu suka mutu 500 years ago, malaman fiqihu da hadisi da sauransu, da za su dawo duniya za su zama almajirai a gurin yara ƙanana. In ka sai waya ka ba su, sai an koya musu don ba su iya ta ba. Cell phone, they cannot operate it. Su zo su ga yadda ga wasu suna ƙere-ƙere, ana ƙira iri-iri, technology, sai zai su zama almajirai. Za su zo su ga wasu abubuwa na halittun Allah wanda su ba su san su ba, sai dai su zama almajirai a koya musu. To amma su ne ka riƙe, sun daɗe da mutuwa, in an tona kabarinsu duk sun zama ƙasa. Wai amma maganganunsu da suka rubuta suka mutu suka bari, har yau wai su kake bi, ka ajiye maganan Allah alƙur'ani. To mai rabon ji zai ji, mai rabon ganewa zai gane. Ba muna aibata malamai ba ne, no, ba muna aibata ƙungiyoyin addini ba ne. Muna cewa ba daidai ba ne a bi wani mutum kowaye shi. Allahu subhanahu wata'ala shi ake bautawa, shi ake bin umarninsa da hannunsa. A saki kowa, a saki komai, a kama alƙur'ani. Wannan shine hanyar tsira. Saboda haka mun ji bayan ya gaya mana haka, ya kuma ce menene? Unzur ila samarihi idza asmara wa yan'i. Ku duba 'ya'yan itatuwan in yi 'ya'yan itatuwan kuma wa yan'ihi da kuma nunansa. Sannan sai ce nan ma inna lalle fi zalikum, a cikin wannan abin da aka gaya muku, ya ce me? La'ayatin, akwai ayoyi a wannan karan liqaumin yuminuna, sai ga mutane masu imani, sai wanda ya imani yake iya gane haka. To wannan shine kiran da muke ta yi. Bambancin da ke akwai tsakanin Allah mahalicci da kuma waɗanda ba su yi halitta ba, halittar su ba a kai. To ƙara mana gaba mu ji.
وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم وخرقوا له بنين وبنات بغير علم سبحانه وتعالى عما يصفون.
Duk da irin wannan ayyuka da Allah yake yi, duk da haka sai Allah ya ce wa ja'alu lillahi, duk da haka wasu mutane sai suka sanya ma Allah shuraka'a, abokan tarayya. A ce Allah yana yi, wane ma yana yi, Allah ya ce, wane ma ya ce, ga maganar Allah, ga maganar su wane, kishiya, abokan tarayya, sa'annin Allah, abokan Allah, wanda suke kafaɗa da kafaɗa da Allah, wanda suke kunnen doki da Allah, equal da Allah. Wa ja'alu lillahi shuraka aljin, Suka sanya ma Allah abokan tarayya a sai Allah ya ce no, wa khalaqahum, kuma shi Allah khalaqahum, shi ya halicce su fa. Kenan me wannan yake nuna mana? Duk sanda ka ɗauko wani kake daidaita shi da Allah, to Allah yana gaya maka wannan wani Allah ne ya halicce shi. Ta yaya kuwa wanda ya yi halitta zai zama daidai da wanda aka halitta? Wanda Allah ya halicce shi ta yaya zai zama daidai da Allah mahalicci? Wa ja'alu lillahi shuraka aljinna wa khalaqahum, shi ya halicce su. Iri ɗaya yanzu in nace maka Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala ya ce, sai ka ce wane ya rawaito manzan Allah ya ce, sai na ce maka manzan Allah kuma Allah ne ya halicce shi. Ba za ka mai da Annabi Muhammad ya zama kishiya Allah ba. Ko in ce maka Allah ya ce, kai kuma sai ka ce da ni akwai shehu ya ce, sai in ce maka Allah ɗin kuma shi ya halicci shehu. Ko in ce maka ga ayan Qur'ani Allah ya ce, sai ka ce akwai wani babban malami a unguwarmu ko a zangonmu ko a garinmu ko a ƙasarmu ya ce, sai in ce maka wannan babban malamin Allah ne ya halicce shi. Ko in ce maka Allah ya ce, kai kuma sai ka ce no, ni ina ganin, sai in ce kai da kake ganin kuma kai Allah ne ya halicce ka. Waja'alu lillahi shuraka aljanna, an sa ɗaya ce wa khalaqahum, shi ne ya halicce su. Kenan Allah bai so ka sanya masa abokin tarayya wanda zaka mai da su daidai cikin abubuwan da shi ne ya halicce su. Idan mutum ya gane wannan gurin, kenan ba wani littafi a duniya, in ana magana Alƙur'ani littafin Allah, ba wata magana duk duniya da zaka ɗauko ta ka haɗa ta da ta Allah. Domin wannan maganan ko ta waye ko waye ya yi ta, wa khalaqahum, Allah ne ya halicce su. Kenan zaman lafiya sai mu ajiye kowa, mu ajiye dukkan halitta, mu kama wa mahalicci. Yace wa khalaqahum, kuma Allah din shi ya halicce su. Sannan wa kharaqu lahu banina, Allah ya ce suka kirkira, suka kago, suka liƙa wa Allah ‘ya'ya maza. Ta yaya? Wa banatin, da ‘ya'ya mata. Kiristoci sun ce Annabi Isa ɗan Allah ne, Yahudawa sun ce Uzairu ɗan Allah ne, mushrikan Laraba sun ce mala'iku ‘ya'ya mata ne na Allah. Da irin wannan kalmar ta ce ma Allah uban giji. Duk wata kalma da za ta nuna Allah uba ne na wani ko na wasu ko na wata, wannan wani ko wasu ko wata ɗin su kuma ‘ya'ya ne na Allah, Allah bai son irin wannan. Ita suka kirkira suka liƙa masa ‘ya'ya maza wa banatin kuma da mata. Shi ko Allah ya ce kai, sun yi wannan ne bi ghairi ilimin, ba tare da ilimi ba, cikin jahilci kawai suka kirkira. Don haka subhanahu, tsarki ya tabbata ga Allah, wata'ala ya ɗaukaka. Wannan gurin mutane suna yawan cewa subhanahu wata'ala, wasu ba su gane me ba. In ka ce subhanahu, subhana, tsarki ya tabbata gare shi, ma'ana wannan duk abin da kuke faɗa Allah ya wuce, ƙazanta ce, shi kuma yana da tsarki ya wuce gurin. Subhanahu, tsarki ya tabbata gare shi. Wa ta'ala, in ka ce ta'ala kuma alin maɗaukaki, ala bisa sama, to ta'ala ya yi sama ya yi nesa, amma ya sifon dangane da duk abin da suke siffantawa, duk abin da mutane suke faɗa ɗin nan suke siffantawa, Allah ya yi nesa da wannan abin, ba za a kawo wani a raba shi a kusa da Allah ba. To bayan wannan sai ya sake cewa da mu
بديع السماوات والأرض أن يكون له ولد، أن يكون له ولد ولم تكن له صاحبة وخلق كل شيء وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم.
Duk da wannan abin da Allah yake faɗa da ya ce ya tsarkaka ya girmama, sai ya ce kuma badi'us samawati wal ard, Allah shine wanda ya kyautata halittar sammai da ƙasa. Anna yakunu lahu waladu, ta kaka da zai samu gare shi, walam takul lahu sahiba, gashi Allah din ba shi da sahiba mata, ba shi da mata, to ya za a jingina masa kalmar da bai haihu ba? A ƙarshe sai ya ce wa kalaka me kulla shay. Wannan gurin yana da kyau a fahimci gurin nan. Kaga ɗazu da ya ce wa ja'alu lillahi Shuraka aljinna, nan take sai ce me? Wa khalaqahum, shi ya halice su. To yanzu sai ce kai wa khalaqa kulla shay'in. Allah shine ya halicci dukkan komai. Idan ku Allah shine ya halicci dukkan komai, to za mu ware Allah gefe guda. Dukkan komai kuma yana ƙasa a matsayin abin da Allah ya halicce shi a matsayin bawa. To ya za ka haɗa su? Ya za ka mai da su matsayi ɗaya? Ka karɓi umarni a gurin Allah, ka karɓi umarni a gurin abokinka na halitta. Wannan shine kiran da muke. Wa khalaqa kulla shay'in. Allah shi ya halicci dukkan komai. Kenan in na gaya maka na ce Allah ya ce, kai sai ka ce da ni a'a, Sayyidina Abubakar ya ce. Ina gaya maka Sayyidina Abubakar Allah ne ya halicce shi. Na ce maka Allah ya ce, ka ce Sayyidina Umaru ya ce. Tare da girmamawa gare shi, ina gaya maka Allah ne ya halicce shi. Na ce maka Allah ya ce, ka jero duk sahabban nan. Sayyidina Aliyu ya ce, sai in ce maka Allah ne ya halicce shi. Ka gangaro, in ka gama da sahabbai ka zo tabi'ina, ka zo tabi'i tabi'ina, ka zo har zuwa malamanmu na yau. Duk wanda na ce Allah ya ce, ka ce wane ya ce, zan ce wannan ɗin Allah ne ya halicce shi. Allah ya ce ga yadda za a yi, ka ce manzan Allah ya ce, zan gaya maka manzan Allah, Allah ne ya halicce shi. There is no doubt about this. Idan Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala ya magana, to shi ba wanda yake magana ta zo ta ture tashi. Ya ce wa khalaqa kulla shay'in, shi ya halicci dukkan komai. Duk abin da zaka faɗa in nace maka Allah ya ce, to sai kai shiru, sai bin abin da Allah ya ce. In ko zaka yi gardama, to ba da ni kake gardama ba, kana gardama da Allah wanda ya halicci komai. Wa khalaqa kulla shay'in, Allah ya shi ya halicci dukkan komai. Wa huwa, kuma shi Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala bi kulli shay'in, dangane da dukkan komai ya ce alimun, shi masani ne, ba abin da Allah bai sani ba. To wannan shine abin da nake so mu mai da hankalinmu, mu lura, mu gane, mu fahimci matsayin Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala. A daidai wannan gurin in ka ɗauko tun daga aya ta 95 da muka fara, inna Allaha faliqul habbi wan nawa, zuwa nan gurin, to a gaba kuma sai ija hankalinmu ga dukkan abubuwan da muka faɗa ɗin, ya ce zalikumullahu gaba.
ذلكم الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو فاعبدوه وهو بكل شيء عليم.
Allah ta'ala ya ce zalikumullahu, wannan fa da ake gaya muku, Allahu shine Allah. A nan ma sai maimaita zalikumullahu, wannan fa shine Allah wanda la ilaha illa huwa, babu wani abin bautawa sai shi. Meaning ba wani wanda zai ba da umarni ko ya kawo hani, ba wani wanda zai ce ga yadda za a yi, ko ice ga gurin da za a yi, ko ice ga abin da ba za a yi ba, sai shi. La ilaha, ba abin bautawa illa huwa, sai shi kaɗai. Me yasa? To ga halittu yayi, kowa nasa ne, komai halittarsa ne. Ina ƙara maimaitawa, akwai rashin basira da rashin wayo da wayewa ka ajiye Allah ka kama abin halitta ɗan uwanka wanda da kai da shi halittar ku akai. In aka matsa ma shi wanda ka riƙe ɗin ya mutu yau ba shi, amma ka ajiye rayayye ka kama wanda ya mutu. A kula da wannan da kyau. Ya ce la ilaha illa huwa, babu abin bautawa da gaskiya sai shi. Sai ya ce me? Khaliqu kulli shay. Ga gurin nan. Zalikumullahu, wannan shine Allah rabbukum mai renanku, wanda la ilaha illa huwa, ba abin bauta zai shi, ba abin bautawa sai shi. Khaliqu kulli shay. Wannan magana tana da girma. Shine mahaliccin dukkan komai. Dazu ya ce wa khalaqa kulli shay, shi ya halicci dukkan komai. Yanzu sai ce khaliqu kulli shay, Allah din shine mahaliccin dukkan komai. Gaba kuma menene? Wa huwa, kuma shi Allah din subhanahu wa ta'ala, fa wa huwa, shi a ya ce fa abudu. Zalikumullahu rabbukum ka la ilaha illa huwa khaliqu kulli shay'in, dan haka fa abuduhu. Suratul An'am, sura 6. Zalikumullahu, wannan da aka gaya muku ayyukan da yake yi ɗin nan, to shine Allah. La ilaha illa huwa, babu abin bauta da gaskiya sai shi. Khaliqu kulli shay'in, shine mahaliccin dukkan komai. Fa a saboda haka i'buduhu, ku bauta masa. Ashe ana bautawa waye? Khaliqu kulli shay'in. Ana bautawa wa wanda la ilaha illa huwa. Ana bautawa wa wannan zalikumullahu, wannan mai yin ayyukan da muka faɗa ɗazu, Shine Allah. La ilaha illa huwa, ba abun bautawa sai shi. Allah ce khaliqu kulli shay'in, shine mahaliccin komai duka. A dan haka fa abuduhu, ku bauta masa. Wa huwa, shi Allah din kuma ala kulli shay'in wakil, kuma Allah shine wakili akan komai.
وكيل.
Shi ko annabi Muhammad sai Allah ya ce wa ma anta alaihim,
وما أنت عليهم بوكيل.
kai annabi baka zamanto wakili akan su ba. Shi kuma Allah wa huwa ala kulli shay'in wakil, kuma Allah shine wakili akan komai.
على كل شيء
Wannan shine dalilin da yasa muke ta yin wannan kira ba dare ba rana, muke cewa abu abin da Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala ya faɗa. To bayan wannan kuma idan muka je sai mu tsaya a nan gurin, mun dai ji khaliqu kulli shay, Allah shine mahaliccin duka komai. Idan muka je suratul ra'adi, ita kuma sura ta 13, mu ɗauko daga lahu da'awatul haqq. Allah ya ce
له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce lahu, gare shi ne shi Allah da'awatul haqq, kira na gaskiya yake. In dai kira na gaskiya ne to a gurin Allah yake. In ka saki Allah ka saki gaskiya gaba ɗayanta. Wallazina, su kuma waɗanda tad'una kuke kira min dunihi, waɗanda ba shi ba, suwa kenan? Raguwar abin halitta.
نعم.
Tunda ai mun riga mun bambance yanzu, ga Allah ga dukkan kulli shay'in, kowa da komai yana nan abin halitta ne. Shi kuma Allah a gefe guda shine mahalicci. To shi ke da kira na gaskiya. To duk wanda ka riƙe in ba Allah ba, ka riƙe abin da ba gaskiya ba. Shi sa duk annabawa da suka haɗe kansu sai suka riƙe Allah.
نعم.
Kai ma aka ce kai koyi da su, ka riƙe wa?
الله.
Ka riƙe Allah. Sai Allah ya ce to waɗannan da ko riƙe wanda ba Allah ba, la yastajibuna, ba su da ikon ansawa lahum gare su bi shay'in da komai. In ka kira wanda ba Allah ba bai da ikon ansa maka. Kana baka da lafiya, mai wa kake roƙa? Ka ce Allah ka ife mun, Allah ka yaye mun, Allah ka yi mun kaza. To kira wannan malamin mana. La yastajibuna lahum bi shay, ba su iya ansa musu da komai.
نعم.
Amma kuma sun riƙe littafin su kankan. In zai sallah yadda malamin sa ya rubuta, in zai alwala yadda malamin sa ya rubuta, azumi yadda malamin sa ya rubuta, zakka yadda malamin sa ya ce, komai yadda malamin sa ya ce. Azumin bara can da ya wuce, bayan an kammala azumi, to wai akwai zakatul menene ma?
زكاة الفطر.
Fitri, fidda shine fidda kai ko? Ina jin wani malami ba kunya ba tsoron Allah a gidan rediyo yake cewa wai duk azumin naka gaba ɗaya za a makale shi a jikin wata ƙaya, wata farar ƙaya. Ya tafi sama amma ya tsaya an makale shi, ba zai je sama ba, ba zai je gurin Allah ba, sai ka fitar da wannan zakar ka musu. Yanzu saboda Allah.
Kuma suka sai zakka ba ma ta kirki ba, wai mutum nabi.
Eh, sai ka in ka ware ka kawo mushi, to sai a saki azumin ka sai ya tafi je gurin Allah. Amma in baka yi ba yana nan a makale. Saboda Allah. Wai kuma ka ce kai ba malam kake bautawa ba. Ya fito ya faɗa a gidan rediyo, ka yarda haka, sai ka zo kai sauri ka siyo shinkafa ko taliya ko menene ka fitar da shi ka kai wa malamai. Ye, azumin ka zai wuce. Ka bauta mishi. A bautar kuma ya maka wayo. No. Allah ce ba su da ikon an samu su da komai. Sai Allah ya buga wani misalin da za mu iya ganewa, ya ce illa ka basiti ya kafaihi ilal ma. Yadda zaka gane su masu bautar wani Allah, kamar wanda ya shimfiɗa hannayensa guda biyu ne ilal ma'i zuwa ruwa. Ka zo ga ruwa can a rijiya ko a kogi, kana buƙatan ka sha ruwan, sai ka shimfiɗa hannunka ilal ma'i zuwa ruwan.
Na'am.
Kana nufin me? Liyabaluga fahu, wai domin shi ruwan ya taso ya zo bakinka. Allah ya ce kuwa ma huwa bi balighihi, ruwan nan ba zai taso ya shigo bakinka ba.
Baligi.
Tunda me? Mika hannun da kai ruwan, yadda kaga ruwan nan yana kwance haka wanda kake bautawa yake a kwance, bai iya yin komai. Yadda ruwa ba zai iya tasowa ya shigo bakinka ba, haka wanda kake roƙa, wanda kake bautawa, wanda kake bin littafinsa bai iya amfana wa kansa komai, bai iya cutar da kansa komai. Kai ma bai iya amfana maka komai, bai iya cutar da kai da komai. Don haka ka sake shi da shi da abin da ya rubuta, ka kama sarki Allah makaɗaici mai rinjaye. Wa ma du'a'ul kafirina ko illa fi dalal.
Allah ya ce addu'a ko kira na kafirai bai zama komai sai cikin bata. Mu ƙara gaba.
ولله يسجد من في السماوات والأرض طوعا وكرها وظلالهم بالغدو والآصال.
Allah ya ce walillahi, yana ga Allah, koko ga Allah ne, yasjudu suke sujada, wa man fis samawati, dukkan wanda yake a cikin sama, wal ardi da ƙasa, ɗau'an bisa so, wa karhan da kuma ƙi sujada. Tunda ya ce duk wanda ke a sama da duk wanda yake a ƙasa, kenan kai mutum iya sujada ka sani, su waɗancan baka iya gane ya suke nasu. A irin wannan gabar wasu za su yi ta jayayya akan ai sujada ba tana nufin sa goshi a ƙasa ba. To me take nufi? Sai su ce tana nufin ka yi biyayya. A ina Allah ya faɗi haka? Kaga wannan ra'ayinsa shi ma ya zo ya faɗa. Sai Allah yake cewa wazilaluhum, hamma da inuwoyinsu. Inuwa ma kaji tana sujada, ko inuwa ba ta da rai balle ta biyayya. Ba mutum bace, ba umarni ake bata ba. Suna yin wannan sujada bil guduwi wal asal, safiya da kuma marece. To mu je dai.
قل من رب السماوات والأرض قل الله. قل أفاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا. قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور.
Allah ya ce to yanzu ga wata magana ita ma mai girma ce akan nuna bambancin da ke akwai tsakanin Allah a matsayinsa na mahalicci da kuma bayin dukkan gaba ɗaya, dukkan halittun duniya a matsayinmu na ababen halitta. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ƙul, annabi ka ce, tambaye su, man wane ne rabbus samawati, mai renon sammai, wal ardi da ƙasa? Wa ke kula da sammai da ƙasa? Wa ya halicce su yake kula da su? Wa yake renon su? Ko su ba da ansa ko kar su ba da ansa, Allah ya ce qulillah, ka ce Allah ne. Domin me? Su kansu malaman sun san ba su suke kula da sama da ƙasa ba. To ya a tunda ba su iya kula da sama ba, ba su iya kula da ƙasa ba, ba su iya kula da su baka iskar da zaka shaƙa ba, ya aka yi suka kula da yadda zaka riƙa yin rayuwarka? Su za su faɗi yadda zaka yi. Kuma duk yadda suke so ka rayun da suka faɗa ba haka Allah ya ce ba. Yau da Allah ne ya ce haka zaka yi, sai suka ce to haka zaka yi. Shikenan. Kaga sun koya maka abin da Allah ya ce ne. Sun rubuta abu ne wanda yake kwata-kwata in na Allah ya ce ai nan suna su nan ya ce ai. Eh. Saboda haka kenan waye rabbus samawati wal ardi? Allah ya ce kul, annabi ka gaya musu Allah. Allah ne, ma'ana Allah shine rabbus samawati wal ardi. To sai Allah ya ce afattakastum, a shin fa kuma ittakastum, duk da haka sai kuka je kuka riƙe, kuka je kuka kama wa min dunihi auliya'a, kuka kama min dunihi koma da bayansa, ma'ana kuka je kuka riƙe wanda ba shi ba. Waye wanda ba shi ba? Ina yawan faɗa don ya shiga ki a makance, duk wannan abin da ake faɗa ba zai gane ba. Shi kawai abin da malaminsa ko shehunsa ko imaminsa ya faɗa shine gaskiya, ko yaya ko yaya.
Amma mai an yi sa ma laifi.
Eh, kuma an masa laifi ma an ka faɗi haka. Sai Allah yake cewa am hal tastawi zulumatu wa nur, ko dubbai sai daidai da haske? Bai yiwa. Bin wannan hanyar ta bin Allah shine haske, koma da bayan ta duk hanyar da ka bi duhu ka bi, ka bi bata. Allah ya tsare mu. Sai ce am
أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم.
Sai ce am koko dai ja'alu lillahi shuraka, sun sanya ma Allah abokan tarayya ne. Amsa ita ce eh, kalaku ka kalqihi, sun yi halitta ne irin halitta Allah. Fatasha bahal kalqu alaihim, sai halitta ta yi musu kama. Wataƙila su wannan shehunan da malaman da waye da waye marubuta littattafai, ko su ma sun yi halitta irin mu, mutane masu kunne biyu da hanci da kai da kafa irin mu, sai halittansu ta yi kama da ta Allah, suka ɗauka mu ɗin ba waɗanda Allah ya halitta ba ne, a'a halittan da su suka yi ne, suka rubuto littafi suka ce mai aiki da shi.
Ko ƴar bebi ba su iya ba.
Ba su iya ba, ko bebin roba. Allah ya ce a'a, ba su yi wata halitta da ta yi kama da mu ba. Fatasha bal khalqu alaihim, sai Allah ya ce
قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار.
Sai Allah ya rufe mana karatun da cewa kul, annabi ka ce a'a, ba su komai ba. Allahu, Allah, khaliqu kulli shay, ya sake maimaita, Allah ne mahaliccin dukkan komai. Wa huwa, shi din Allah shine alwahidu, makaɗaici, shi kaɗai ne, alqaharu, mai ƙarfi, marinjayi. To wannan shine gaba ta farko. Ka ce hal, shin yastawil a amawal basiru, makaho zai zama daidai da mai gani? Ba zai ba. Yanzu mu mun buɗe idon mu, mun gani, mun waye, ba za mu bauta wa kowa ba sai wa? Sai Allah. Saboda me? Shi ya halicce mu, mu kuma halitta ne, mu ne bayi, shi ne mahalicci. Idan mu ya buɗe, mun waye, ba za mu bauta wa abokin halitta ba. Shi yasa ya ce da makaho da mai gani sa zama daidai? Ba za su taɓa zama daidai ba. Wanda yake a makance, duk wannan abin da ake faɗa ba zai gane ba. Shi kawai abin da malaminsa ko shehunsa ko imaminsa ya faɗa shine gaskiya, ko yaya ko yaya.
Amma an yi masa ma laifi.
Eh, kuma an masa laifi ma an ka faɗi haka. Sai Allah yake cewa am hal tastawi zulumatu wa nur, ko dubbai sai daidai da haske? Bai yiwa. To abin bai yi ba, tunda ba su suka halicce ku ba su ɗin. Sai Allah ya ce to la yamlikuna li anfusihim nafa'an wala darra. La yamlikuna, su da kuka riƙe ba su mallaki, li anfusihim, ga karan kansu ba su mallaki, nafa'an, amfani ba. Ka san da sun mallaki amfani a karan kansu, duk cikin su ba wanda zai mutu wallahi. Ba su iya karewa kansu mutuwa ba. La yamlikuna li anfusihim nafa'an, ba su iya mallakar amfani ga kansu, wala darran, ko kuma cutarwa. Ba su iya amfana kansu, ba su iya cutar da kansu. Ya wannan wanda yake powerless, bai da wayo, bai da ƙarfi, bai da komai, Allah ne mai wayo, mai ƙarfi, mai komai, shi ya halicce shi, kuma ka ajiye Allah ɗin ka kama shi. Akwai wayewa a nan? To mun ji bayan ba su mallaka wa kansa nafa'an wala darran ba, sai ce kul, annabi ka ce hal, shin yastawil a amawal basiru, makaho zai zama daidai da mai gani? Ba zai ba. Yanzu mu mun buɗe idon mu, mun gani, mun waye, ba za mu bauta wa kowa ba sai wa? Sai Allah. Saboda me? Shi ya halicce mu, mu kuma halitta ne, mu ne bayi, shi ne mahalicci. Idan mu ya buɗe, mun waye, ba za mu bauta wa abokin halitta ba. Shi yasa ya ce da makaho da mai gani sa zama daidai? Ba za su taɓa zama daidai ba. Wanda yake a makance, duk wannan abin da ake faɗa ba zai gane ba. Shi kawai abin da malaminsa ko shehunsa ko imaminsa ya faɗa shine gaskiya, ko yaya ko yaya.
Amma an yi masa ma laifi.
Eh, kuma an masa laifi ma an ka faɗi haka.
Sai Allah yake cewa am hal tastawi zulumatu wa nur, ko dufai sai daidai da haske?